بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه ولا مثل ولا ند له ولا خد ولا جثة ولا أعضاء له، أحد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه من بعثه الله رحمة للعالمين هاديا ومبشرا ونذيرا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa musulmai, barka da warhaka. A takaitaccen bayani ne akan falalan watan al-Muharram kuma da azumin Ashura'a da Tasura'a. An Abi Hurairata anin Nabi sallallahu alaihi wasallam قال: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. رواه الخمسة إلا البخاري. Falalar wannan watan ta kai ta kawo, manzo Allah yake cewa afdalu siyami ba'da Ramadan, mafificin azumi a bayan watan Ramadan. In dai a bayan watan Ramadan akwai watan da ya kamata mutum ya yawaita azumi a cikinsa, to shine manzo Allah yake cewa shaharullahi al-Muharram, shine watan al-Muharram. To ita watan al-Muharram ɗin nan tana ɗaya daga cikin watanni masu alfarma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atul hurum. Saboda haka shahrul al-Muharram min al-ashhuril hurum allati qala Allah fiha inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atul hurum. Sani cewa ita watan nan ta al-Muharram tana ɗaya daga cikin watanni guda huɗu masu falala masu albarka, wanda Allah subhanahu wata'ala yana cewa ku sani cewa kididdigar watanni a wajen Allah 12 shahran guda 12 ne fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, yawma khalaqa samawati wal arda, tun lokacin da Allah ya halicci sammai da kasai. Minha, a cikin 12 ɗin nan, arba'atul hurum, akwai guda huɗu masu alfarma, shine al-Muharram, sai Rajab, sai Zulqada, sai Zulhijja. Sannan ita wannan al-Muharram ɗin ita ce ra'asu sana, ita ce wata ta farko a cikin watannin musulunci. In za ka fara lissafa al-Muharram, yanzu ka ce al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jimada Awwal, Jimada Akhir, Rajab, Sha'aban, Ramadan, sai kuma Shawwal, sai Zulqada, sai Zulhijja, ita ce watan 12, ita ce watan ƙarshe. Watan Ramadana ita ce watan tara, Shawwal ita ce ta 10, Zulqada shi ita ce 11, Zulhijja ita ce ta 12. To ita al-Muharram ita ce ra'asu sana, ita ce wata ta farko a cikin watan Ramadana. Gashi kuma falalarta, manzo Allah sallallahu alaihi wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ai min ha arba'atul hurum, ai za ta hurmatin wa ta'azimin, watanni ne mabociya abin girma kuma ma'abociyar falala da ɗaukaka. Wahiya al-Muharram wa Rajab wa Zulqada wa Zulhijja, zalika dinul Qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Wanda Allah ya hana ma kar mu zalunci kawunan mu a cikin su, ma'ana kar mu saba masa a cikin su. Yana daga cikin watanni masu alfarma.
To shine yanzu a hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalu siyami ba'da Ramadan, mafificin azumi a cikin watan Ramadana shine shaharullahi al-Muharram, ita ce watan al-Muharram. Inda kana so ka yawaita azumi a cikin watanni bayan watan Ramadan, to manzo Allah ya ce to a yawaita azumi a cikin watan al-Muharram. Wa afdalu salati, mafificin sallah ba'dal faridati, bayan sallan farilla, salatul laili, ita ce sallan dare a cikin gidanka, a cikin ɗakinka. Duk wata nafila, duk wata nafila, nafilan da za ka yi a gidanka da daddare a cikin ɗakinka kai kaɗai ya fi shi. Kowace irin nafila ce, ko da kiyamun laili ne, ko da tarawih ne, ko tahajjud, kowace irin nafila to ka yi shi a cikin ɗakinka, ita ce mafifici, ita ce mafi alkhairi. To saboda haka manzo Allah ya ce mafificin sallah ba'da al-faridati wa afdalu salati ba'da al-faridati, mafificin sallah bayan sallan farilla shine salatul laili. Shi yasa Allah ya ga wa manzo Allah wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Shi yasa yan uwa ana so mutum musulmi kar ya zamanto kamar dabba, in ka kwanta ba za ka tashi ba sai asuba. Ana so cikin dare ko da raka'a biyu ne, ana so dai a samu akalla raka'a 12. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi raka'a 11 a hadisin Nana Aisha, a hadisin Ummu Salma manzo Allah yakan yi nafila raka'a 13 kowace dare. A hadisin Nana Aisha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba wuce raka'a 11 ba a Ramadan ko a wani wata. Saboda haka akalla dai ko da raka'a biyu ne a samu kai a cikin dare. Wakala Aliyu radiyallahu anhu, wannan hadisi da makaranta na farko rawahul khamsa illa al-Bukhari, Muslim, Nasa'i, Tirmizi, Abu Dauda, Ibnu Majah duk sun ruwaici wannan hadisi. Afdalu siyami ba'da Ramadan shaharullahi al-Muharram wa afdalu salati ba'da al-faridati salatul laili. Imam Bukhari shine kadai bai ruwaici wannan hadisi ba a cikin sittu siha. Wa qala Ali radiyallahu anhu ja'a rajulun fasa'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ayyu shahrin ta'muruni an asuma ba'da Ramadan. Wani mutum ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, wace wata ce zaka umurce ni in yawaita azumi a cikinta? Qala in kunta sa'iman ba'da Ramadan, in kana so kai azumi bayan watan Ramadana, fa summil Muharram, to kai azumin watan al-Muharram. Fa innahu, sani cewa ita watan al-Muharram shaharullahi, watan Ubangiji ne, fihi yawmun, a cikinta akwai wata rana, taba fihi ala qaumin, ya ga karɓi tuban wasu jama'a, wa ya tubu fihi ala qaumin akharina, kuma zai kafarta wa wasu al'umma wanda za su zo daga baya. Rawahu Tirmizi wa hassanahu. Wannan hadisi kuma Imamu Tirmizi shi ya ruwaici wannan hadisi, shi ya ruwaici wannan hadisi kuma ya hassana shi. Da Allah subhana ka duba girmansa, sai manzo Allah ya ce fa innahu shaharullahi, sani cewa al-Muharram wata ce ta Ubangiji, tattare da dukkanin watannin na Allah ne, amma sai Allah ya yi idafan al-Muharram zuwa gare shi cewa shaharullahi, fa innahu shaharullahi. Me yasa Allah ya ka ai al-mu'azzami wa ma'lumu anna shuhuru kullu halillahi, abin sani ne dukkanin watanni na Allah ne, amma ijadan wa mulkan. Fal idafatu ila Allah litta'zimi li'annahu shahrul haram wa li'annahu ra'su sanatil hijriya. Saboda me a girmama ta ce, saboda ka gane girmansa ne ma ka ce ai fa innahu shaharullahi, ai al-Muharram wata ce ta Ubangiji, kuma al-Muharram ita ce farkon wata ta shekara. In za ka yi lissafin watan shekara to da ita ake farawa. Zulhijja ita ce ƙarshe. Yanzu mun shiga sabon shekara na musulunci, yau muna da kwana 7, gobe Alhamis muna da kwana 8. To Saboda haka wannan ita ce falalar wata ta Almuharram. To yanzu sannan kuma kamar yadda muka faɗa, an ce Alhamis ita ce 1 ga wata. To in Alhamis ita ce 1 ga wata, gobe 8 ga wata, gobe 8 ga wata, gobe Alhamis 8 ga wata. To saboda haka Tasura da Ashura za su kasance Juma'a Asabar. Wanda yana da azumin Alhamis, to gobe idan ya yi, wanda yake ma'ana yakan yi azumin Litinin da Alhamis, to gobe in ya ɗauki azumi kar ya ajiye har sai ya yi Juma'a Asabar. A cikinsa Tasura da Ashura da duk zai same shi. Su kuma ga sunan yadda suke. Azumin ranar Ashura'a, ba ni labari a bisa azumin ranar Ashura'a. Faƙala, sai Ibnu Abbas ya ce, iza ra'aital hilalal Muharram, idan ka ga watan al-Muharram ka lissafa, fa'adud, ka lissafa kwanakinta, wa asbi'i yawma tasi sa'iman, ka wayi gari 9 ga wata da azumi. Ma'ana ka tashi ranar 9 ga wata da azumi. Sa'iman. Kultu, hakan ya ce, haka za kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya sumuhu, ya Ibnu Abbas, haka annabi yake azimtarsa. Kala na'am. Ibnu Abbas ya ce ƙwarai kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumtansa a rana ta 9, kana ya sumu tasi'a, yana azumtansa a ranan 9. Wannan hadisi rawawul khamsa illa al-Bukhari. Ita ma wannan hadisi Imam Muslim, Nasa'i, Tirmizi, Abu Dauda, Ibn Majah sun ruwaici wannan hadisi. Imam Bukhari ne kadai bai ruwaici wannan hadisi ba a cikin manya-manyan littafai na hadisai guda 6. An Ibnu Abbas radiyallahu anhu qala sama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma Ashura'a wa amara bi siyamihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya azimci ranan Ashura'a, wa amara bi siyamihi, kuma ya umurci ayi azumin ranan Ashura'a. Kalu, sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahudu wan nasara. Wannan ranan Ashura'a fa rana ce da Yahudu da Nasara suna girmama ta. Kala, sai manzo Allah ya ce, fa iza kana amul muqbilu insha Allahu sumna yawma tasi'a, ai ma'al ashir. Yace in Allah ya sa mun kai shekara mai zuwa za mu azumci Ashura'a tare da Tasura'a, ma'ana za mu yi 9 da 10 duka, in ji Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Falam ya ti amul muqbil, shekara mai gabatowa bai zo ba, hatta tuwafiyar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya yi wafati ya koma ga Ubangiji. Ma'ana shekara bata kewayo ba. Ya ce in Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu azumci Tasura'a da Ashura'a don a saba wa Yahudawa. To amma manzon Allah bai kai shekara mai zuwa ba sai ya yi wafati. To tunda manzon Allah ya ce in Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu azumci 9 da 10, to yanzu ya kamata musulman duk duniya in za su yi azumi to su azumci Tasura'a da Ashura'a guda biyu, saboda faɗin manzon Allah in Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu azumci Tasura'a tare da Ashura. Rawahu Muslim wa Abu Dawuda. Wannan hadisi Imamu Muslim da wa Abu Dawuda su suka ruwaici wannan hadisi. Wa anhu har yanzu qala amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi yayi umurni akan cewa yayi umurni amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi siyami Ashura'a yawmal ashir, Ya umurci manzan Allah, manzan Allah ya yi umarni a azimci azumin ranar Ashura a rana ta 10. Rawahu Tirmizi wa sahahahu. Imamu Tirmizi shi ruwaici wannan hadisi kuma ya inganta shi. A hadisi na farko ya zo akan cewa 9 ga wata, a wannan kuma hadisi 10 ga wata. To yanzu dai dukkanin sabanin an warware shi. Manzo Allah ya ce idan mun zo shekara mai zuwa, za mu yi azumin Ashura'a da Tasura'a. Fadlu siyamihi wa tuwassi'atu fihi, falalar azumin ranar Ashura'a, kuma ana so a yalwanta wa iyali a ranar Ashura'a. Shine Hausa suna cewa cika ciki. Cika ciki nan an maida shi kamar al'ada ne aka faɗa, amma abu ne tabbatacce a sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai a 'yan uwa Hausawa da sauran kabilu suka ce ranar cika ciki, saboda manzala ya ce ana so a yalwantawa a iyali a ranar Ashura'a. Falalar azumin watan Ashura'a: an Aisha radiyallahu anha qalat kana yawmul Ashura'a tasumuhu Quraish fil jahiliya wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumuhu fil jahiliya, falamma qadima al madinata samahu wa amara bi siyamihi, falamma furida ramadana taraka yawmal Ashura'a, faman sha'a samahu wa man sha'a tarakahu, rawahu al arba'a. Nana Aisha tace ranan Ashura'a wanda rana ce da tun a jahiliya Qurayshawa suna azumtansa, manzo Allah ma yana azumtansa. A falamma kadima madinata, lokacin da manzo Allah ya zo Madina, samahu yana azumin a ranar Ashura, wa amara bi siyamihi, kuma ya umurci mutane musulmai da su yi azumin ranar Ashura. Falamma furida ramadana, lokacin da aka farralta azumin watan Ramadana, taraka yawmal Ashura, faman sha'a samahu wa man sha'a tarakahu, wanda ya ga dama zai yi azumtansa, wanda ya ga da kuma ya bar shi. Wannan hadisi malamai hadisi guda huɗu sun ruwaici wannan hadisi. An Ibni Abbasin radiyallahu anhuma qala kadima an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-madinata fara al-yahuda tasumu yawmal Ashura. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya koma Madina, sai ya samu Yahudawa suna azumtan ranan Ashura'a. Wannan shine magana mafi inganci. Faƙala, sai manzo Allah ya kira Yahudawa sai ya ce ma haza, ai ma sababu saumikum li Ashura'a, me dalilin azumtanku da kuke yi na ranan Ashura'a? Manzo Allah ya ga suna ta azumi ranan Ashura'a, duk shekaran ya zo suna azumi. Sai manzo ya ce kai ku zo mana Yahudawa, me dalilin azumtanku da kuke yi na ranan Ashura'a? Kalu, sai Yahudawa suka ce haza yawmun salih, ai wannan rana ce mai kyau a wajenmu. Haza yawmun najallahu bani Isra'ila min aduwihim, wannan rana ce da Allah ya kiyaye, ya kuɓutar da, ya siratar da banu Isra'ila daga makiyinsu Fir'auna. Fasamahu Musa, annabi Musa ya azumci ranar Ashura, saboda haka muke yin azumin ranar Ashura. Kala, sai manzo Allah ya ce fa ana ahakku bi Musa minkum, fasamahu wa amara bi siyamihi. Sai manzo Allah ya ce fa ana ahakku bi Musa minkum, ni na fi cancanta da in taya annabi Musa farin ciki a kanku. Sai manzo Allah ya karɓi wannan azumin a hannun Yahudawa, a hannun Yahudawa. Manzo Allah ya ce to mu muka fi cancanta da mu akan ku, akan annabi Musa mu taya shi. Faqalu haza yawmun najallahu fi Musa wa qaumahu wa ahlaka aduwahum. Ai wannan rana ce mai kyau, rana ce da Allah ya sayratar da annabi Musa wa qaumahu da jama'ansa, wa ahlaka aduwahum, Allah ya halakar da makiyinsu Fir'auna. Wa fi riwayatin, a wata a riwayan, haza yawmun azimun, ai wannan rana ce mai girma, Anjallahu fihi Musa, a cikinsa Allah ya seratar da Annabi Musa wa qaumahu da jama'ansa, wa agraka fir'auna wa qaumahu, Allah ya dulmiyar da fir'auna wa qaumahu da jama'ansa. Fasamahu Musa, sai Annabi Musa ya azumce shi shukuran lillahi, dan ya gode wa Allah. Fa nahnu nasumuhu, mu ma sai Yahudawa muke azumtansa dan mu taya Annabi Musa farin ciki. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce nahanu aula bittiba'i Musa minkum, mu muka fi cancanta da mu bi Annabi Musa a kanku. Fa inna na wahidun, saboda mu mutum guda ɗaya ne, fi usulud dini, a cikin tushen addini, wa mu'minuna bima ja'a bihi, kuma mun yi imani da abin da ya zo da shi. Shikenan sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya karɓi ya ce mu yi. A wannan hadisin da muka karanta, in ban manta ba, cikin manyan manyan daga cikin malaman hadisi, ko Ibn Hajar al-Asqalani ne ko Imamu Suyuti, na manta ɗaya daga cikinsu ya ce wannan hadisin, ya ce shi ne babban dalilinsa na ingancin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya zo Madina, ya samu Yahudawa suna azumi, suna taya Annabi Musa farin ciki saboda Allah ya seratar da shi a ranan ya halakar da makiyinsa Fir'auna. Saboda haka suke azumi saboda farin cikin su nuna su taya Annabi Musa farin ciki. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ya ce bai ce kuna bidi'a ba, bai ce kuna kaza ba, sai ya ce nahnu ahaqqu minkum bi Musa, mu muka fi cancanta yabo. Sai Annabi Musa ya ce musu, misali nake bugawa, sai Annabi Musa ya ce musu, a'a, ku al'umma Annabi Muhammadu me kuke yi ne a nan? Sai mu ce ai muna nuna farin ciki ne da samuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, sai malamai ka ce to yanzu Annabi Musa da manzon Allah ya yi masa wannan bajintan, ya ce nahanu ahaqqu minkum bi Musa. Shi ko Annabi Musa wucewa zai yi ko kuma zai ce shi ma nahanu ahaqqu minkum bi Muhammad? Shi ma zai zauna ya taya mu farin ciki, ko ya ce ma shi ma shi ne ma ya fi cancanta ya taya Annabi Muhammadu farin ciki, ko kuma zai ce bidi'a kuke yi, ya zazzage mu ya wuce? Shi ne ɗaya daga cikin malaman hadisi, ina zaton ma Ibnu Hajar al-Asqalani ne, ya ce shi babban dalilinsa na ingancin maulidi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to wannan ne. To a gurguje, kana Abi Musa radiyallahu anhu qala kana ahlul Khaybara yasumuna yawmal Ashura yattakhizunahu idan wa yulbisuna nisa'ahum bihi huliyahum wa sharatahum, faqala Rasul sallam fasumuhu antum, rawahu shay'ani. Abu Musa ya ce mutanen Haibara suna azumin ranar Ashura'a, suna riƙe ranar Ashura'a kamar ranar Idi, suna sa sababbin kaya, suna ciyar da abinci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fasumu antum, ku ku azumci wannan rana. Rawahu Shaykhani, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisin. Kana Salama ibn Akwa'i radiyallahu anhu qala amara an-nabi sallam rajulan min Aslama an azzin fin nasi anna man kana akala falyasum bakiyata yawmihi wa man lam yakun akala falyasum fa innal yawma yawmul Ashura. Rawahu Shaykhani wan Nasa'i. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi an tashi ne ranan Ashura, sai manzo Allah ya umurci wani mutum ya ce ya tashi ya yi shela, duk mutumin da ya tashi da azumi to ya karasa azuminsa, yau ranar Ashura ne. Wanda ya riga ya ci abinci to ya riƙe bakinsa na sauran inin saboda yau ranar Ashura ne. Kaga wannan ranar mai girma ne a wajen manzon Allah. An tashi ne fa bakatatan aka ce yau ranar Ashura ne. Sai manzo Allah ya ce wa wani mutum an azzin fin nasi, tashi ka yi shela ga mutane su ji, aina dafihim, ka yi kira a cikinsu, ka kira a cikinsu, anna man kana akala falyasum bakiyata yaumihi, wanda yau ya riga ya ci abinci to ya yi azumin sauran Awanni da suka rage masa. Wa man lam yakun akala, wanda bai dama bai ci ba, to fal yasum, ya riƙe bakinsa ya azumi. Fa innal yawma yawmul ashura, to saboda ya san cewa yau ranar ashura ce. Buhari da Muslim da Nasa'i su suka ruwaici wannan hadisi. Anin Rubayyi binti Mu'awwizi radiyallahu anha qalat arsala Rasul sallam gadatal ashura ila qura ansari allati hawla almadinati man kana asbaha sa'iman falyutimma sawmahu wa man kana asbaha mubtiran falyutimma baqiyata yawmihi fa kunna ba'da zalika nasumuhu wa nusawwimu sibyanana sigara minhum insha Allah wa nazhabu ila almasjidi fanaj'alu lahum lu'bata min al-ihni fa iza baka ahaduhum ala ta'ami a'tainaha iyyahu ila al-iftari. Wannan hadisi shi ma a safiyar ranar Ashura'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikawa kauyukan da suke bayan garin Madina cewa duk mutumin da ya wayi gari yana da azumi, to fal yutimma sawmahu, ya cika azuminsa. Wanda ya riga ya ci abinci, to ya riƙe bakinsa ya karasa sauran ininsa. Saboda me? Saboda yau ranan Ashura ne, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga ranar suka ce suna azumtan wannan ɗin, suna tafiya da yaransu da abinci. Idan yaro ya yi kuka sai a bashi abinci, amma har yara suna so su yi wannan azumi. Wakala Ibnu Abbas radiyallahu anhuma ma ra'aytu Rasul sallam yataharra siyama yawmin faddalahu ala ghairihi illa hadha al-yawm al-ashura. Ban taba gani ba, inji Ibnu Abbas, ma ra'aytu Rasul sallam, ban taba gani manzo sallam yana kwadaituwa zuwa ga azumin ranar Ashura, zuwa ga wata azumi mai falala kamar yadda yake kwadaituwa zuwa ga azumin ranar Ashura ba. Duk a ce a ranar Arafa, a azumin sitta Shawwal, a ya ce to manzo Allah ya na muhimtuwa a azumin ranar Ashura, yana ba da himma ma'ana kenan. Rawahu Shaihani, Bukhari da Muslim su suka ruwaici wannan hadisi. Faddalahu ala ghairi illa hadha al-yawm al-ashura, yawm al-ashura wa hadha shahara Ramadan, rawahu ma Shaihani. An Abi Qatada radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala siyamu yawm al-ashura inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu, rawahu al-khamsa illa al-Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina kyautata wa Allah zato, kyautatawan zaton manzon Allah ta haƙƙoƙi ne, lallai tabbas duk mutumin da ya azumci ranan Ashura to Allah zai kankare masa zunubin shekara ɗaya da ta gabata. Inni ahtasibu ala Allahi arjuhu ta'ala an yukaffira bi siyamihi zunuba sanatal madiyata. Manzo Allah ya ce lalle ina kyautata zato cewa duk wanda ya yi azumin a ranar Ashura Allah zai kankare masa zunubansa na shekara ɗaya da suka wuce. Fa hazihi ahadisu tadullu ala anna sawmal ashura sunnatun muwakkadatun. Wayannan hadisan da muka karanta tana nuni cewa lallai azumin ranar Ashura sunna ce mai ƙarfi. Bal fadlahu azimun, bari ma dai falalansa mai girma ne, haisu innahu yukaffir zunubal amul madiya, tunda har yana kankare zunubin shekara guda ɗaya wanda ta gabata. Wali hazal hadisi musalsal mashhurun yudrisu fi kulli yawmil ashura baina ahlul ilmi. Wannan hadisai kowace shekara ana karantarwa saboda a sake zaburar da al'umma su azumci wannan ranar Ashura. Hadisin mu na ƙarshe shine an Abi Sa'id radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam man wasa'a ala iyalihi fi yawmi ashura wasa Allahu alaihi fi sanatihi kulliha, rawahu Tabarani wal Baihaqi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya yalwanta wa iyalinsa a ranar Ashura, a samu kaji, a samu jus, a samu abinci mai daɗi, a yi musu dinki, a yi musu duk dai abin da zai sa iyalanka su yi farin ciki, idan ka yi musu, to wannan ganima ce ta shekara. In dai kana so Allah ya arzuta ka a shekarar nan, In dai kana so Allah ya yalwanta maka a shekaran nan, to manzo Allah ya ce to ka je ka yalwanta wa iyalinka a ranar Ashura. Shine iyayenmu sai suka mai da shi ranan cika ciki kamar al'ada, ma'ana ba al'ada ba ne, sun dogara ne da wannan hadisi wanda Tabarani da Baihaqi suka ruwaito shi. Ai at-tawassi'atu hiya tabsutu fil ma'qul wa shurbi, abin da ake nufi da man wasa'a ma'ana yalwantawa shine yalwantawa a wajen ci da sha, a samo musu abinci mai kyau wanda a ranar abincinsu ya canju, abin shansu ya canju. Wa hiya tafrahul auladu, ‘ya'ya su yi farin ciki, a siyo musu irin su lemo, a siyo musu juice, a siyo musu madara, abin da dai zai sa yara su yi farin ciki, a siyo musu kaji a yanka su ci su sha su yi farin ciki. Faman afraha ahla baitihi, wanda ya sa wa iyalan gidansa farin ciki, wa wasa alaihim, ya yalwanta musu, fi yaumin, a wannan rana ta Ashura, fadalahu Allahu wa rasuluhu, wanda Allah da manzansa suka fifita shi, wasa Allahu alaihi fi kulli sanatihi jaza'an wa faqan, Allah zai yalwanta masa a shekarar gaba ɗaya shi ma. Ya sa ‘yan uwa musulmai, to mu kurke da wannan hadisi. In an ce cika ciki ba bidi'a ba ne, a'a, wannan hadisin ta Baihaqi da shi aka dogara. Shi yasa ake so a yalwanta wa iyali a wannan rana. Sannan kuma gashi an ɗauke mana wuta a gurguje. Gobe Alhamis idan mutum ya yi azumi, Juma'a, Asabar shine Ashura da Tasura, Lahadi, Lahadi, Litinin, kaga Litinin shi ma ranar azumi ne, Talata, Laraba, Alhamis. In dai mutum da yana so ma a taƙaice wannan sati gaba ɗaya, tun da dama ana so a yawaita yin azumi a cikin wannan watan, to lallai ma ya kamata mutane su yawaita azumi a cikin wannan. To idan ma gobe ka fara, za ka iya kai sati ma kana azumi. Saboda dalili na a wajen shine idan ka yi azumi gobe yanzu, dama ranar azumin manzon Allah ne, ya tabbata sunnan manzon Allah. Juma'a da Asabar su kuma Tasura da Ashura'a ne, Tasura'a da Ashura'a. To kaga Asabar 10 ga wata, Lahadi in ma ka huta, Litinin ranar azumi ne. To Lahadi 11 ne, Litinin kuma 12. To Talata, Laraba, Alhamis kuma ayyamul bidi ne, fararen daruruka ne wanda ana son azumtan su dama. Saboda haka wannan sati sati ne gaba ɗayansa na azumi. Saboda in ma ka huta bai wuce hutun kwana ɗaya ba, za ka iya ka jifi sun su wajen uku huɗu da dutse ɗaya. Gobe Alhamis dama ranar azumi ne, Juma'a, Asabar Tasura da Ashura'a. Lahadi in ka hada shi ya tafi a cikin jimlar lissafi. Dama akwai malaman da suka tafi akan cewa za a iya a yi Tasura, Ashura, ihda ashara. Akwai malaman da sun tafi a haka. Za ka iya kai wannan ɗin saboda me? Inna Allaha witrun yuhibbul witra. To in kaga ka hada da Lahadi, ka yi kwana uku kenan, ka samu Tasura da Ashura da kuma ihda ashara. Litinin kuma dama ranan azumi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa fihi wulitu, a ciki aka haife ni. Sannan Talata, Laraba, Alhamis ayyamul bidi ne, fararen dararruka ne wanda ya tabbata ga hadisi shi ma manzon Allah yana azumtan 13, 14, 15, wanda abunan farin wata yakan haskawa. To saboda haka wannan ranaku ne na ibada duka wannan sati, sannan wanda Allah ya yassare masa. Sannan kuma watan madama kun ji abin da a farko muka faɗa, afdalu siyami ba'da Ramadan shahrul Muharram, mafificin azumi a watan Ramadana to shine watan al-Muharram. To kaga dama watan al-Muharram wata ne da ake so a yawaita azumi a cikinsa. Allah ya karɓa mana, kuma Allah ya biya bukatunmu, Allah ya yassare, Allah ya fattaha. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد